Ta ce wai malam, dole ne matar da ta tambayi mijinta cewa ya sake ta, to dole sai ta biya shi kuɗi? Sannan malam, na ga jarrabawa kala-kala a gidan wannan mijin. Ni nake ciyar da kaina, sannan ni nake shayar da kaina, sannan da biyan wasu buƙatu ko ɗawainiyoyi da ya kamata a ce miji ya ɗauke mun. Haka zalika hatta da makaranta da nake zuwa, ni nake biya ma kaina. Malam, dai babbar matsala ba dai a magana, sannan bai da magana mai daɗi. Malam, matsalolin suna da yawa. To kusan dai malam ina jin shine take neman ta ji idan ta nemi saki dole sai ya wannan sai ya
Wata magana ce ta hul'i. To ya danganta. Idan ya nemi cewa sai ta ba da wani abu, to yanzu ne ya zama hul'i. To shine idan ya riga ya ba ta wani abu da sunan wannan, to kawai ta saku. Domin shi hul'i ɓata aure ne. To ta riga ta saku. To don haka babu batun abu. Amma idan misali da cutarwa a kan kanta sai ta ce zaman nan ya ishe ni, na ga ba zan iya ba, ka sake ni, sai ya sake ta. To ba batun kuma ba da wani abu. Ba sai ta biya wani abu a nan. Kuma saki yayi, bai zama hul'i ba. Bambancin hul'i da saki, idan sakinta ɗaya kaga yanzu wannan za a yi lissafa shi ɗaya. In ko sai da ta ba da wani abu sannan ya sake ta shine hul'i. To yanzu kuma wannan ba saki ne ba'ini da ba za ta dawo gidan ba sai an sake ɗaura aure. Ko da bayan kwana ɗaya ne zai dawo da ita, to sai an sake ɗaura aure. To in ko saki ne kawai in ya ce ya dawo da ita ta dawo. To cewa ga matsaloli iri daban-daban, wannan ya danganta. Za ta iya bin matakai. Mataki na farko ita da shi. Mataki na farko ita da shi su zauna su yi ƙoƙari su yi sulhu a tsakaninsu. Mai gida ina da matsala kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kai. Don Allah mu ji tsoron Allah mu gyara, ni ma na gyara nawa. In wani abu nake ma ka gaya mun in gyara, domin kai ma ka gyara naka. Kaga a tsakaninsu da me?
Da shi da ita.
Gyara. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Su biyun kenan. Sulha. Ba laifi. In mace ta ji tsoron mijinta zai juya mata baya ko ya canja mata ko nema yake rabu da ita, to ba laifi su zauna su da su su yi sulhu a tsakaninsu. Idan kuma abu ya fi ƙarfin matakin kansu, to ba laifi manyansu su shigo. Manyansu ainihin su shigo. Shine wa samo waliyai nata su zo, wa samo wakilai nasa su zo, sai su zauna. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Allahu akbar.
To don haka in dai su waliyan suka nemi cewa suka tsaya tsakani da Allah gyara suka yi so a yi, kuma suka yi abu na adalci, to ana fatan ko ana sa rai Allah ya sa a samu sulhu a tsakaninsu. To idan wannan bai ba, mataki na uku shine me wannan cutar da ake mata sai ta kai ƙara. Ko dai hukumomi irin wanda gwamnati ta tanada cewa su zauna su dubi al'amura na tsakanin ma'aurata ko na al'umma baki ɗaya. A wasu jihohin ana samun irin waɗannan, misali irin Hisba, irin makamantansu. Mu yanzu a nan kamar Kano ma akwai wanda gwamnati ta tsara su kawai majalisa ce ta sulhu, wanda dattijawa ne da kuma alƙalai, tsofaffin alƙalai aka zuba a ciki, wanda maimakon a tafi kotu za a je gaban irin waɗannan, mutum ya gabatar da matsalarsa, a kira wanda abin ya shafa a zo a tattauna a hankali a hankali a yi sulhu a tsakaninsu. In ya gagara to sai me? Sai kuma shari'a sosai shine a tafi kotu, wanda ita ce kuma abin da ta yanke dole shi za a yi aiki da shi.
Na'am.
TV3 tafarkin rayuwa.